Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Ka faɗa mini ko menene, baba. Ka cire ni daga cikin zulumi. Na roƙe ka don Allah.
Yaro, rayuwar Zuhairu ƙalubale ce. Zuciyar shi ta rayu cikin ɗaukar fansa. Zuhairu ba mutumin banza ba ne kamar da kuka ɗauke shi. Ya yi rayuwar farin ciki da shi da iyayensa da kuma ƙanwarsa da ya ɗauke ta tamkar gwal. Ka san me mai da shi haka?
Laila, Laila, Laila. Wai me yake damun ki ne? Ba za ki je ki ci abinci ba?
Ni Umma ba zan ci abinci ba sai yaya na ya dawo.
Sai yaya ya dawo? Ki haba Laila, ki je ki ci abinci kin ji? Wata yayan ki ba yanzu zai dawo ba. Hmm?
Umma, kin gani ko? Na san yayana ba zai taɓa bani kunya ba. A duk lokacin da nake neman sa, jikin shi ne kawai yake bashi ya zo.
Wannan gaskiya ne. Kin san me? Ina kasuwa kawai na ji hankali na ya tashi in dawo gida. Ashe ƙanwata ce bata ci abinci ba take jira na.
Watan kun ma manta da mahaifiyarku. Soyayyar junanku ne kawai ta dame ku. Yayi kyau.
Umma, ni fa auta ce, kishi za ki yi a kaina, kar fa ki manta ni fa amana ce a wajen ku. Ko yaya?
Yanzu da baki ci abinci ba. Tashi mu je mu ci abinci.
Yaya, tashi mu je mu ci.
Mu je mu ci abinci mu.
Allah dai muku albarka.
Sunana Kamal. Kullum ta Allah yana ganin ki kina wucewa ta nan. Shine dai na ce yau dai bari na ƙarfin gwiwa na miki magana.
Haba bawan Allah, sai ka ce marar tarbiyya za ka tare na akan hanya?
To me rashin tarbiyya kuma a wannan abin? Ai ba wani laifi ne ba. Idan ma kina sauri ga mota sai in rage miki hanya ko?
Ka rage min hanya?
In je gida to in ciwo da umman mu daga ina nake.
Gaskiya kin haɗu, kin wuce ma yanda nake tsammanin ki.
Gaskiya malam, ni kaga in baka da abin yi ni ina da shi, sai an jima.
Kin ga, ya kuma zaki tafi muna magana?
Umma, wani ne biyo na a mota wai yana sona.
Laila, duk mai son ki, ai zai biyo ki har inda kike. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, idan yana son ki har gida zai biyo ki.
Umma, ke fa kika ce duk wanda ya biyo ni fa kar in tsaya.
Tsoro? Ai kin fara girma yanzu. Kin san me nake so da ke? Wannan abu da ya faru kar ki sake ki gaya wa yayanki. Dan yana samun labari duk inda mutumin nan ya shiga ya fita sai ya kwakulo shi. Ki shiru da bakinki, ki je ki cire kayanki, sai ki ci abinci. Kin ji ko? Yawwa, Allah dai albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne kake neman Laila?
Bata gaya min sunanta ba, amma daga jin sunan nan ya dace da ita.
Kai, kada ka kawo mana renin hankali. Laila kanwata ce. Kuma ran ta ce min wani ya bi ta a mota. Kai ne?
Eh, ni ne. Amma bata bani dama na bayyana mata abin da ya sa na biyo ta ba lokacin. Shine na zo har gida domin magana da ita.
To magana ta gaskiya, Laila karamar yarinya ce. Bata isa wannan lamarin ba. Ya kamata zuciya ta so abin da yake santa. Laila ba ta son ka, kuma Laila ba taka bace. Don haka ka nemi daidai kai.
Dakata. Ina son Laila. Kuma ko ta halin kaka sai na same ta.
Laila ƙanwata ce. Tana matuƙar sona. Ina son ta. Ita ce rayuwata. Ni ne rayuwarta. Idan da so shi ne samu, ko ƙuda bai isa ya taɓa jikinta ba.
Ina son ka gane ba na nufin mugun abu akan ƙanwarka. Ya kamata ka fahimci halin da nake ciki. Ka tuna da kake santa a matsayinta na ƙanwarka, to ni kuma ya zan ji a cikin zuciyarta. Don Allah, ka fahimci halin da nake ciki.
Na fahimci yadda kake ji a cikin zuciyarka. To amma ka sani, idan har ka ci amanan ƙanwata, ni kaina ban san wani irin hukunci zan maka ba. Ban san wani irin abu zan iya maka ba.
Insha Allah, na yi maka alƙawari za ka same ni mai kulawa da 'yarka, kuma za ka same ni mai cika alƙawari insha Allah.
Laila tana sona. Tana son duk wani abu da nake so a rayuwa.
Tun daga wannan lokacin, soyayya ta ƙullu tsakanin Kamal da Laila. Ana wannan yanayin sai guguwar masifa zo ta katse duk wani farin ciki da ake ciki.
Baba, daga nan sai me ya faru kuma?
Allahu Akbar. Ka ji ana kiran sallah. Sai ka je ga buta can ka yi alaula, domin yana da alaula sai mu je mu yi sallah.
A gaskiya Kabir, da kai da matanka ba ku kyauta ba.
Wani abu muka yi?
Na fi ganin laifinka, domin kai ne babba. A ce irin wannan abu suna faruwa, amma ku kasa zuwa ku gaya mun, kuma ina cikin garin nan?
Hajiya, wallahi ina.
Dakata, na san duk abin da zaka faɗa ba zai wuce a ce kana jin kunyata ba. Amma ni a yanzu a matsayin uwa nake a wajenka ba sirka ba.
Gaskiya ne, yi haƙuri gwaggo. Na yi kuskure, amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Daman abin da ya sa na kira ka, wata gona ta ce ta gado aka siyar. Shine na ce zan baka kuɗin. Ka je ka juya, idan Allah ya albarkace shi, ban ce ka kawo mun ko sisi a ciki ba. Uwar kuɗina kawai za ka kawo mun. Na ji kayi shiru, ko akwai wata matsala ce?
Wallahi ban san me zan ce ba ne gogo, saboda tsabar farin ciki. Wato gogo, da ni da Zuhura da 'yar Humaira mun shiga matsanancin hali wanda ba kowa ne ya sani ba.
Ba komai Kabiru. Tun dama ita rayuwa haka take. Wata rana ka kwana da farin ciki, wata rana ka kwana da baƙin ciki. Allah isa wannan ya zama alheri a gare ku.
To na gode. Allah saka da
Ba komai Kabir, tun dama ita rayuwa haka take. Bari in shiga in ɗauko maka kuɗin.
Hajiya, na gode.
Na ga tun da muka zauna ne baka ce komai ba, ko dai magana sai mun tashi tsaye.
A'a, ai wannan zaman da ka gani shine daidai da maganar da na zama da ita. Wallahi kai. Wato wani abu nake tuna abokina. Shedan ya so ya yi galaba a kanmu tsakanin ni da kai da matata, ya so ya ruguza mana farin cikin mu.
Haka ne, amma ai ya kamata by now ka manta da komai, komai ya riga ya wuce. Ka san ita rayuwa dole ne wani lokaci sai an ɗan tashi sama.
Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Wato ba wannan ba, akwai wani albishir ne da na zama da shi mai ƙarfi. Surukata da muka je jiya, ba ta ce in koma washe gari in same ta ba?
Eh, ta ce ka koma za ku yi magana.
To shine fa ta mun goma ta arziki. Wallahi abokina, naira 200,000 ta ɗauka ta ban, ta ce in je in ja jari. Wallahi. Kuma ta ce kawai in na ja jari na ɗan samu abin da zan samu in maida mata uwar kuɗinta, ba ta buƙatar riba ko da sisin kwabo. Wallahi. Wallahi. Ta ce in ja jari in maida mata kuɗinta.
Haka ne. Gaskiya ta yi halin girma sannan kuma ta nuna dattako. Amma Kabir, kana gani anya ba za a samu matsala ba?
Kuma ni a tunanina dai gaskiya babu wata matsala. Kuma ina da kyakkyawan zato Allah ba zai kunyata ni akan wannan harkar da zan shiga ba.
Ba damuwa, Allah ya sa mu dace.
To amin amin abokina, amin.
Idanuwanmu na zubar da hawaye, zuciyarmu na ƙuna. Na ɗauka cewa kalamanka za su dakatar da cutar da take damunmu. Ashe ƙara mata wuta aka yi. Ba su san me yasa ka kuka ba.
Fama ciwo ya fi ciwon zafi, Malika. Don Allah, kar ki samun da abin da ya wuce a tattare da ni. Na roƙe ki. Domin haɗuwata da ke ya sa na manta da komai na rayuwata. Na manta da duk wani baƙin cikin da na shiga. Kin zame min farin ciki da jin daɗi na. Da ke nake rayuwa mai daɗi. Don Allah kar ki takura. Kar ki takura sai na gaya miki abin da ke cikin zuciyata.
Idan har abin da kake faɗa min gaskiya ne, menene dalilin da yasa ba za ka fito ka faɗa min gaskiyar abin da yake damun ka a zuciyarka ba?
Malika, shin biki yarda da ni ba ne?
A da ba na tantama, amma yanzu ina yi. Na so ka kamar na mutu. Kowa ya ƙi ka, iyayena sun ƙi ka, malamai na sun ƙi ka, haka zalika maƙota ma sun ƙi ka. Amma a haka na ce na ji na gani ina son ka.
Ke ce saska mabuɗin farin ciki na rayuwa. Da ke na yarda ina masifan sanki. Haɗuwata da ke riga ya zama rayuwata alkhairi. Ina ji a rayuwata wata rana za mu yi rayuwa cikin farin ciki. Ki yarda da ni mana, Malika.
Kana rayuwa ne da wanda ya yarda da kai. Zuciya ta ƙona take yayin da aka ambaci laifinka. Hawaye zuba yake a idanuna. Ji nake tamkar ba zan ci gaba da rayuwa da kai ba.
Malika!
Ke nake so, ko zan halaka ke nake.
Malika!
Me za ka faɗa min wanda ban samu amsar daga gare ka ba? Duk wasu tambayoyi da zuciyata take da shi a kanka, na riga da na same su.
Dakata Malika, yarda ta da rayuwata duk a kanki suke. Babban burina shine na ji sautin muryanki a rayuwa. Daidai da rana ɗaya ban taɓa ji ba na son ki ba. Na zama wawa, na haukace akan soyayyarki. Shin duk abin da nake ba soyayya ba ne?
Me kika ɗauke ni? Amma a haka kike tunanin cewa kamar ba na son ki, ko kuma kike tunanin akwai wani abu a cikin zuciyata da nake ɓoye miki? Haba Malika.
Wane ne ya faɗa maka ba na son ka? Zan zauna ne kawai har sai mutuwa ta zo ta riski rayuwata. Domin na san ba za a taɓa bani kai ba tare da an san usulinka daga inda ka fito ba.
Malika.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so.
Ina yi maka fatan alkhairi idan har ba mu ƙara haɗuwa ba.
Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba.
Kabir, gaskiya ina yi maka fatan alkhairi da wannan damar da muka samu. To amma yanzu me kake tunanin yi?
Zuhura, sana'ata ta gwari mana. Kin ga sana'ar nan ta gwari da ita na tashi da ita na saba. Don haka kuɗin nan ina ga a ciki ya kamata na zuba ta.
To amma Kabir, gaskiya ni sana'ar na ina jin ta fa. Ka duba ka ga wahalar da muka sha a baya.
Haka ne, kin zo da magana. To amma yanayin rayuwar zaki duba. Yanzu duk sana'ar da na je na ce zan shiga a matsayin ɗan koyo zan tashi, sai na koya sannan. Kin ga kuma wannan sana'a ta gwari na riga na san ta cike da bai. Don haka ina ga kawai addu'a muke buƙata. Mu zuba kuɗin nan a sana'ar gwarin nan mu fara mu ga yadda Allah zai.
To kai ma gaskiyanka ne. Allah ya sa a fara a sa'a.
Yawwa, haka nake so, amin amin. A'a. Dafa duka za mu sha ne haka na ga ko wani dabge za a yi dai haka.
Wallahi ga dai shi ɗan da barbaru ne kawai dai irin namu na mata da ba a rasawa.
Na san ba a rasa, muna da ragowar kifin nan kuwa?
Kifi kuma? Ba wani kifi a gidan nan.
To ai kai da kai matsalar taka ce, da ka sani kafin ka bashi kuɗin sai ya baka kaya.
Me matsala ta a ciki?
Da baka ba da ka ba da kuɗin da farko bai aje ma kayan ba.
To yanzu tsakanina ni da shi babu yadda kenan?
Ai ba yadda, harkar kuɗi yanzu ba a yadda kaji. Kowa mutuncinsa kuɗi yanzu. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki sarkin kasuwa.
Malam Kabiru.
Allah ya taimaki sarkin kasuwa.
Barka zuwa.
Barka dai.
Abinda za a yi in an jima sai mu haɗu. Shi ke je ka kawai ba matsala.
Yawwa.
Zauna Malam Kabiru.
Ranka shi daɗe.
Kwana biyu.
Wallahi yanayin rayuwa ranka daɗe. Ai yanzu haka ma daga kasuwar nake. Sai kuma baka nan na biya ta gida, can ma aka ce baka nan. Shine na ce lalle lalle ba za ka wuce majalisa ba ranka ya daɗe.
Ita fa ka san rayuwa dama fa kana yin ta ne da ta zo maka.
Gaskiya ne ranka shi daɗe.
Ɗan da kunnen da kake zuwa kana yi yana ɗan rage maka raɗaɗi.
Wallahi ranka shi daɗe sarkin kasuwa, yanayi ne. Amma yanzu haka ma maganar kama shago na zo, ina son shago dai ɗan ƙarami a kasuwar in zai samu.
Shago? To, ka fa san shago a kasuwan nan fa ka san yadda yake da wahala yake da tsada. Aƙalla ya kai 50,000 ko fiye da haka.
Faɗuwa ta zo daidai da zama ranka shi daɗe. Dama ba na son ya wuce 50,000 ɗin. Kamar na 50,000 ɗin nake nema.
Malam Kabiru ka an taka ƙulli kenan. To kuma ba ma wai samun shagon ba, shagon wahala yake, sai dai na tabbatar akwai shagon mutumin ka, kuma na san ba kwa jituwa da mutumin nan naka.
Mutumina? Wa kenan?
A Alhaji Siraja ma.
To, mai girma sarkin kasuwa, tunda wannan al'amari ne na kuɗi kuma da kuɗi a hannu, ina ga ai ba zai zama matsala ba in muka je muka ɗau kuɗi muka bashi ya ba mu rumfa.
Eh, gaskiya ne kuma wannan. To insha Allah ina ga sai mu samu lokaci mu je.
To ba kuma ranka shi daɗe.
Insha Allah.
To ranka shi daɗe, to shikenan. Sai na zo ɗin insha Allah.
Madalla.
Wallahi Umma, abincin nan yayi daɗi, yafi na kullum kullum wanda ake yi daɗi.
Ai dama haka rayuwa take yata. Baki ji an ce yau gare ka ba gobe ga ɗan uwanka? Kin ga abincin ai har da ɗan wasali a kai.
Umma, wasali kuma sai ka ce Alkur'ani?
Ai wasali Hausa ce. Kamar dai abincin naka kin ga nama akan shi shine wasalin kenan.
Wallahi Umma kina da abin dariya.
Kin ga mu ci abincin nan kar yayi sanyi.
Sarkin kasuwa, lafiya ne?
A Alhaji, dama mun zo da Kabiru ne maganar shago da za a bayar haya.
Masha Allah. To so yake a bashi farashi ya je nemi abinci?
Amma yaushe fara dillanci ne ma ni ban sani ba.
A ba maganar dillanci ba ce, shine yake so ma ya karɓi hayar zai fara kasuwanci a ciki.
Haba sarkin kasuwa. Haba sarkin kasuwa. Ya mutumin da ya koma dako dako fa yake yi. Mutumin da yake dako za a ɗauki rumfa a bashi? Ina ya ga kuɗin da zai iya biya? Haba, ba fa wasa muka zo ba.
Kaga, Alhaji, buƙatar ka dai in shekara ta yi a ɗauki hakkinka a baka. To in Allah yadda ba za ka samu matsala haka daga gare ni ba. Kuma da ko da kake ta magana a kai, ni fa da kunnan ya mun rana.
Kai tewa rana, amma ni ban ga ta inda za ta yi min rana ba. Shikenan ɗauki rumfa in baka, idan shekara ta zago da ya za ka biya ni da dakon? Haba, a yi abin da hankali zai ɗauka mana sarkin kasuwa.
Alhaji, wannan abu ne mai sauƙi, idan ya kasa biya sai a kore shi a saka wani. Dama haka tsarin yake.
Haba, haba da Allah. Haba da Allah. Shikenan duk shekara kenan sai ina yawon bin wa zai kama rumfata? Saboda na bawa wanda ba zai iya biya ba? To ni neman kuɗi na zo, ba ɓantal ɓateta na zo yi ba. Ka bari in samu mai jari na bashi rumfa, idan shekara ta yi ba sai an zo ana gwamin numfashi ana musayen yawu ba.
Kaga, dakata Alhaji. To bari ka ji. Ko da ko nake ko ba da ko nake ba, kai ka fi kowa sani.
A ƙwarai kuwa.
Kuma ka sani cewa duk abin da lauje ya yanko to ciyawa ce.
Tabbas. Amma ina son ka san cewa ko ka tuna cewa wani garin ya fi ƙarfin a yi kunu da shi. Kuma ba kowace akuya ce take iya zuwa ta cinye ciyawar da aka tara ba. Wannan abin da ka yi ba ƙaramin kuskure ka tafka ba, kuma sai nan gaba za ka san cewa ka yi kuskure ba yanzu ba.
Dama mana, dama me zai kai kare wajen da ake kera takwafi? Ai inda zai samu kashi nan yake zuwa.
Ƙwarai kuwa, amma ina son ka fuskanci cewa haushin da kake a gurin nan yayi yawa, ka ɗan sanyaya muryarka. Idan ba haka ba ka san a gurin nan idan in na ga dama zan iya sa a ci naman kaɗanye, zan iya sawa a kar ka a gurin nan. Amma ba ni zan kashe ka ba. Wannan halin da wannan baƙin cikin shi zai sa ka mutu a kuma tsaye da ranka za ka mutu wallahi.
Kabiru, ya isa haka. Alhaji, bai kamata ku riƙa yin wannan sa'in ba sai ka ce ƙananan yara.
Wa yake sa in sa? Ni guri na fa aka zo ana neman kana na ce ba zan bayar ba. Shikenan ayi gaba, amma a tsaye ana mun wan wan wan.
To amma sarki, kana ganin da cin mutuncin da yake mun kawai kuma sai na shiru na ƙyale shi.
Menene na faɗa irin wannan maganganu haka? Dan Allah bai kamata ba, ku yi haƙuri.
Cin mutunci? Kayana ne na ce ba zan bayar ba. Shine cin mutunci?
Gaskiya ne.
An kana da zuciya ka je ka ɗauki naka mana kai.
Sarkin kasuwa, kai haƙuri, ni wallahi ban san haka za ta faru ba, da ba zan biyo ka ba. Amma ko banza sarkin kasuwa na ɗauki darasi.
Me? Ai tukunna ma wannan ba darasi aka gani ba, dan ko aji ba a shiga ba balle a fara ɗaukar darasi. Ai duniya ta fi bagaruwa jima. Da Allah guri na ne a yi gaba.
Mu je. Shikenan da ya haƙuri Alhaji, ka haƙuri.
Malika, lafiyar ke kuka? Kin fita da gidan nan ba tare da sani na ba kuma kin da kina kuka, me yake faruwa?
Umma, dole ne kuka. Umma, wannan ce dama ta ta ƙarshe da nake da shi a gurin wanda nake so. Amma da alama ya ɓarar da dama.
Malika, ni uwa ce da bata tauye hakkin 'ya'yanta. Kowane ɗa ina bashi daman ya zaɓi abin da ransa yake so. Amma haka ba yana nufin zan bar ku ku abin da kuka ga dama ba.
Umma, ina son shi, amma da alama na rasa mada.
Ki kwantar da hankalinki. Amsar da yayinki zai zo da ita gidan nan, shi zai baki daman auren Mada ko kuma akasin haka.
Umma, ina ya Jafar ɗin ya je?
Kwantar da hankalinki, ni kukan ne bana so. Zo mu shiga ɗaki.
Gaskiya abin da ya faru tsakaninka da Alai Siraji ban ji daɗi ba. Saboda ka riga ka san halinsa dama, mutumin nan ba shi da kirki. Kuma sai da na ce maka kar mu je gun nan, kai ka takura ka ce eh mu je.
Ha ba ranka shi da sarkin kasuwa, me yasa zaka faɗa haka? Kuma kawai shikenan sai in zuba mar ido da ya ta balbala min bala'i ta inda ya shiga ba ta nake fita ba. Haba ranka ya daɗe sarkin kasuwa.
Ai na san tsakaninku tun kafin bai samu wannan dama ba, kai kake da dama a lokacin a kasuwan nan. Saboda haka ni na ce maka mu je gurin nan, kai kuma ka amsa ka ce eh.
Wallahi ranka shi daɗe ban taɓa tunanin zai zo min da wannan rashin mutuncin ba. Abin da ya riga ya wuce ai ya riga ya wuce, amma mu riƙe abu ɗaya da bai kai ka ba mu yi ta ririta shi sai ka ce wasu ƙananan yara.
Man Kabiru, abin da ka sani ne fa, ka san fa halin Alhaji. Mutumin nan baya yafiya, baya kyaliya. Tun lokacin da bai da kuɗi ma, balanta na yanzu yana ganin ya tumbatsa a kasuwan nan. Ka je har fadar da yake shimfiɗa mulkinsa yake ganin ya isa. Ka keta masa rigar mutunci kuma ka ce zai ƙyale ka, to wallahi ka kula. Dan na san wallahi ba zai ƙyale ka ba.
Wallahi sarkin kasuwa bana tsoron sa, Allah kaɗai nake tsoro. Duk ƙudirin da ya ɗauko a zuciyarsa in Allah da akansa zai ƙare. Babu yanda zai da ni insha Allah.
To shikenan, Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. Yanzu mu je mu duba wata.
To.
Malam Musa akai.
Ai Malam Yasir, kwana biyu kulle kullu ba kwai.
Kai da ba son zuciya ne da kai. Kullum kai babban burin ka biyo ka shagon ka ta aka hira.
Bayan ku sai kun dawo daga sabar ku sannan kuke zuwa wajena.
A to yanzu muna za mu kwalta za mu ta yawo kenan ko yaya?
Mutumin tun da ya zo na hana shi bashi ban ƙara ganin shi ba.
Ina za ka gan shi? Ai ya samu jari.
Dan Allah wa ba shi jari?
Allah masani.
Bala.
Na'am, Alhaji.
Wai me Kabir yake takama da shi ne da ya zo gurin nan ya min wannan abu?
Ba komai ya haci, ai matsiyaci ne kawai.
Shin Kabir ya ɗauka wai da yanzu ne? Ya ɗauka daidai muke da ni da shi? Me ike takama da shi? To aiko in dai abin da yake tunani kenan, sai na nuna masa cewa akwai bambanci tsakanin matsiyaci da wanda Allah ya azarta.
Ya ce ai ka san shi makaho baya gane ana ganin sa sai an zungure shi.
Aiko na fi ƙarfin in zunguri Kabir, sai dai in caka masa mashi. Ni ba sa'ansa ba ne. Allah ya fifita ni samansa kuma ya kasa gane haka. Ai ba ni ne wa kaina ba, Allah ne ya yi. Ni ba sa'ansa ba ne.
Kai daidai ya Hajj, kai daidai. Kai daidai, sauka lafiya ya Hajj.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, sarki. Sharar ake ta yin haka?
Wallahi shara nake ta yi. Bari in ɗauko maka ruwa.
To, na gode. Na gode ko? Yauwa, sannan ki dai.
Ya kasuwan dai?
Alhamdulillah.
To san da bari in tashi in je in kawo maka abinci.
Abinci kuma?
Eh.
Ba tare muke ci ba shine kuma zaki ce zaki kama abinci na?
Ai mu mun riga mun ci namu.
To, haka kuma za ku mun?
A'a, ai kai yanzu ba wanda zai jira ka cin abinci.
To me yasa?
Saboda ka zama ɗan kasuwa.
To. Ai kasuwa ce dai abin sai dai godiyar Allah kawai. Amma abubuwan yana da matuƙar wahala sosai wallahi. Saboda neman rumfa ma ba ƙaramin aiki ba ne. Da kuɗin naka ma ka samu rumfar ya zama tashin hankali. Sai da ƙyar in gaya miki na lallaɓa sarkin kasuwa ya samo min wani shago a gefen kasuwa shi ma. Abin sai dai kawai ai ta addu'a Allah ya kawo kasuwar shi ne.
To, ai alhamdulillah tunda Allah ma dai ya sa an samu shagon. Yanzu dai bari an tashi in kawo maka abinci ka ci, na ga alaman kamar kana jin yunwa.
Dole dai sai na ci abincin nan ni kaɗai.
Sai ka ci abincin man, girki na ne fa.
To sai dai mu ci tare da ke baki isa ba.
In tashi in kawo maka.
To shikenan.
Da kanka haka ka zo?
Barka dai.
Barka dai.
Ai zuwa kai ran nan ka nuna min sarauta ka, shi yasa ni ma na zo in ce maka barka dai sani.
To zo nan mana Alhaji.
Ah! Ran nan ka je har bakin shi gurina ka nuna sarautar ka ko shine na biyo baya ni ma na ce maka barka da rana.
Haba Alhaji, ya kake faɗar haka ne? Ka sau nawa kana kira na wajenka na kuma zo, ai ya fa ƙirga.
To ai kama take ake ɗaura uwa alƙali kama ta yi, shi yasa ni ma da na zo na ce maka barka da rana. Ran nan ka bi ni gurina ka nuna min iyakata. Shi yasa na zo in ji dalili. Sarkin kasuwa.
Na'am.
Ran nan ka zo da yaro gurina ya yi mara rashin kunya a gabanka kuma baka tsawatar ba. Shi isa na biyo baya.
Wannan abin da ya faru ya tabbatar da wani abu cewa na lura yanzu kana raba kafa. Shine nake so na san a jam'iyyoyin nan guda biyu ko da suka faka a wacce kake, wacce kake zaɓa, wacce kake dangwalawa, wacce ce taka, tamu ko tasu?
Alhajin Allah kenan. Ai shi yaro baya ɗaukar yaro sai dai rungumannin mu faɗi. Kuma kada ka manta mu fa shugabanni ne a kasuwar nan. Saka kowa ya zo da matsalarsa dole ne mu saurare shi.
Na fuskance ka, na kuma gane ina ka nufa. To lokaci yayi da zan rintsa ido na yi abin da na ga dama.
Ai daidai ya haɗu.
Ba ni dai zai ja da ni ba? Ba yana buƙatar ya kasuwanci a nan gurin ba?
Ai bai isa ba.
To kowace ƙwarya tana da abokin burminta, kuma ƙwarya ta gari tana ragaya.
Isa ba ya haji. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba, guri-guri na ne, kuma ina da dama a wannan gurin. Kasuwanci dai wannan bawan da bai da mutunci sai dai ga ana yi a nan, sai na sa jininsa ya hau, sai na sa ya manta sunansa a gurin nan.
Ka yi daidai ya haji.
In dai da ni zai ja, ba na haka, amma lokaci yayi da zan yi haka.
Haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne ka tsaya kana rigima da ɗan dako. Bai san waye kai ba ne a yanzu shi yasa.
To yanzu lokaci yayi da zai san da wa yake. Ku tuna sa masa idan ya manta, in kuma ni yake bukatan ci gaba tuna zan tuna masa. Ya kamata ku daina ɗaure irin waɗannan ƙananan 'yan iska gindi a kasuwan nan, sun zo sun raina kowa, da mutane da mutuncinsu sun raina su.
Ka yi daidai ya haji. Ya isa ma ya haji, wane mutum?
Idan yaro ya nemi ya shiga maka hanci ka fato shi, sarkin kasuwa a gaya masa ya tsaya matsayinsa.
To,
Kun kayan iska suna nema su raina mutane.
Alhaji, kuma da kuke da kuɗin nan a hannu fa ba fa haƙuri muke yi da ku. A kuwa sai kai haƙuri da shi. Da wanda yake da shi da wanda bai da shi. Mu ma ba dan muna haƙuri da ku ba ya za mu yi shugabancin kasuwar.
To Malliti, ka ga da yanda shago yake ko?
Gaskiya guri ya yi kyau sosai. Sai dai kawai dai shawarar zan baka, sai dai kawai ka nemi kasuwa a gurin Allah.
Sai dai abin da nake fuskanta kamar zai dan bani matsala, wurin kamar ya ɗan yi gefe da kasuwa.
Nan ba damuwa ba ne, kawai ka nemi kasuwa a gurin Allah.
To Ubangiji Allah ba mu sa'a.
Gaskiya ne.
Yauwa, dama dalilin kiran naka a kasancewar duk kasuwan nan gaskiyar magana in dai wajen kaya kawo kaya ne babu mai amana sama da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shine na ce bari in kira ka don mu jarraba yanda za a yi a fara kasuwancin. Ko kuwa?
Eh, gaskiya ne, haka ne. Ka san ita harkar kasuwa ba ka san mutum ba sai ka yi harka da shi sannan za ka fahimci mutum wane ne shi.
A'a, to ai banda abinka, ai halin mutum shi yake sai da shi, halin mutum jari. Ai tunda har aka zo aka shaide ka haka to halin naka mai kyau ne insha Allah.
Yanzu ya kake so a yi?
To amma ya tsarin kasuwancin yake yanda ake da kai?
Eh, gaskiya ana ba mu kuɗi ne sai mu kawo kaya haka, a ba mu kuɗi mu kawo kaya mutum sai mu bashi ya karɓa haka.
Eh to haka ne. To kaya nake so dai kamar na 100,000 haka.
100,000?
Kuɗin yayi kaɗan ne ko kuwa?
Ko dai kai ne wanda kuka samu matsala da Alhaji Suraj?
Eh, ƙwarai kuwa ni ne. Kai kuma ina ka samu wannan labarin?
Kai, ai faɗa da Alhaji Suraj a kasuwan nan tamkar faɗa da kasuwan ne gabaki ɗaya.
Ka ga Liti, dakata ka ji. Na kira ka nan ne mai kasuwanci ko kuma na kira ka ne ka bani labarin Alhaji Suraj?
Matsayin Alhaji Suraj a kasuwan nan ya wuce a ringa ba da labarinsa. Kowa da yake cikin kasuwan nan ya san waye Alhaji Suraj.
Gaskiyar magana na lura ban yi dacen abokin sana'a ba.
Ai ko baka faɗa ba, ni ma ba zan yi kasuwanci da kai ba domin Alhaji Suraj ya fiye mun kai su dubu.
Ba komai. Ka je, kai ne kake jin tsoronsa kuma ba kai kaɗai ne abokin harka a nan kasuwar ba, zan je in nemi wani mai harka da shi.
Ai ko faɗa da aljani ba riba, kai kanka kai ma sai ka ji tsoronsa.
Wannan abin da ya shafe ku ne, ku kuke tsoron shi, don haka da Allah bar mun ƙofar shagona.
Ok, haka ce?
Bar mun ƙofar shagona. Mutane ba su da imani, ba su da hankali. Ka ji tsoron Allah, Allah shi kaɗai ya isa ma abu ba wani ba. Alhaji Siraj. To uwar gida, ni zan fita neman abinci ko?
A gaskiya mu fa yanzu rayuwar ta fi mana kuma muhimmanci. Iya da kyau ka kula sosai saboda na ga al'amarin mutumin nan bai zo da wasa ba.
Wannan karki damu da shi, babu yanda zai da ni insha Allah. Duk abin da kika ga ya faru da ɗan adam to dama Allah ya kaddara. Don haka bana tsoron sa ko da wasa.
Amma idan kana ganin da kwai matsala, me zai hana ka canja wasu sabgogin gabaki ɗaya?
Ai kamar yadda na faɗa miki, duk abin da za ka yi a rayuwar nan to sai Allah ya jarrabe ka. Don haka karki damu, wannan sana'ar ita na fara kuma saboda wani ba zan fasa yin ta ba. Don haka addu'ar ki kawai nake buƙata.
To shikenan, Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka.
Yawwa amin, dama irin wannan addu'ar ita na fi buƙata a wajen ki.
Allah kiyaye hanya da lafiya.
To na gode, amin amin.
Ai wai nan na ji shirin ne yawa.
Ka san
bari na dan shiga na dan duba
ka san Allah. Ai yanzu kaga fito wannan da ne, wallahi gidanka zan je kamar ka shiga rina.
Wato kai tun da ka samu harkokin kasuwar nan gaba ɗaya duk ka manta dai.
Na ai al'amuran kasuwa kai dai sai a hankali kawai.
To amma me ya faru, akwai matsala ne?
Wato akwai wani bawan Allah a kasuwan ne. Ya riga ya shiga lamurana. Ko mutane ne daban na zo zan yi harka da su, sai ya shiga ya fita ya raba ni da su saboda tsananin tsoronsa da jama'ar kasuwa suke. To wannan abu shine ya hana ni sakat a kasuwan nan.
Subhanallah. To kawai kai abin da nake so da kai, bai kamata ka biye mai ba. Kawai ka sa harkokin da ke gabanka ka ci gaba da harkokinka.
Haka ne, amma gaskiyar magana mutum ne mai hatsarin gaske. So dama gidanka da na yi niyyar zuwa zan ɗauke ka ne mu je ka ga shagon da na kama.
Babu damuwa, kai dai Allah ya rufa asiri. Mu je.
Mu je ka ga inda na kama shagon.
Ai da kun ci gaba da mu'amalar ku da shi saboda ni ba kai wasa da harkar neman abincin ka ko ba haka ba Bala?
Ne wannan. Alhaji ai renan ɗa sai mahaifi Alhaji. Alhaji abin da zan samu a wuni ɗaya a gurinka ai shi sai na shekara a gurin shi zan samu. Kaga ku ya iya zan yi raɓe shi Alhaji.
Gaskiya ne, ashe kai hankali. Ai Alhaji ba wanda za ka raba a kasuwan nan, duk kasuwan nan ka samu abin da kake so sai Alhaji. Ai da kai shirme ka bar Alhaji kana tafi kana raba gefe. Ha? Ai Alhaji ai ya gane gaskiya.
An ce mai da mashi ran gaba tsoro ne. To bari in fito in gaya maka. Abin da nake maka shi ake ce turin je ka mutu ko? In ma ka je gurinsa da kai da shi ƙarshe sai kun yi faɗuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Domin ka gani nan na ɗaura ɗan ba na ɗaura aniya ko nawa ya mallaka wannan mutumin sai na yi sanadin da ya karye. Allah ne mai yi ba mutum ba. Amma tun da ya ce shi zuciyarsa ba mai kyau ba ce, da ya yi yana tunanin da shi ne a gaba mu muna ƙasarsa, yanzu kuma Allah ya kifo da shi mu kuma ya ɗaga mu, shi ne yake mana hassada. Ba shi da maƙiya, ba waɗanda yake wa hassada ike ganin kafaɗarsa ɗaya sai ni, musamman ma ni. To ni kuma ni ma na ɗaura ɗan bar yaƙi da maƙiyi, domin kashe maƙiyinka ko kashe makashinka kafin ya kashe ka ai halak ne. To zan maganin sa. Duk abin da na zan yi na kutu-kutu na zahiri da na ɓalini in yi in ɓalla shi sai na yi sanadin da ya zo nan ya durƙusa da kafarsa ya ban haƙuri. Sai ya gane cewa shayi ruwa ne, wani sinadari kawai aka sa masa ya canja kala. Ha, yanzu Saraj ai ba sa'ansa ba ne. Ya zai Allah ya rufa mutane asiri shi kenan ka ringa yaƙi da Allah. Ai duk wanda Allah ya rufa wa asiri kake baƙin ciki da abin da Allah ya mai, to fa ba da shi kake ba, da Allah kake, dan Allah ne ya bashi ba mutum ba.
Ai bai isa ba. Wane mutum?
Shi dan iska kawai. Dan iskan gangan ma irinsa. Kana fama da abin da zaka ci kuma kana ja da waɗanda Allah ya rufa asiri.
Babban waje inda kowa zai iya zuwa ya ga wajen.
Santa ne.
Eh, a santa ne. Ah, mai girma sarki. Ai yanzu na kai aboki na ga shagon santin sa muke ta yi, shagon yayi kyau, an samu waje mai kyau wallahi.
To shi ma fa shagon akwai matsala.
Matsala kuma sarkin kasuwa?
Kwarai kuwa.
To matsala wace iri? Na ga mun je an biya kuɗin nan an yi komai sarkin kasuwa.
Duk da ka biya gaskiya akwai matsala.
Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Ke na zaɓa domin ke ni ba zan ji tsoron kowa ba. Masu zafin rai ba su yi daban da masu saurin hannu ba. Isa da jarumta, wata ran ba za ta ma'aikata bas ba. Me ake kallo, so bai zamo ababen koyo ba. Zargi zato ba za ya kasance yana yin daidai ba. Zaman salama Ya fi zama da hantara kullum kullum. Abinda duk yi dole za a yi maka salim alim. Kowa da rana ta sahar kare ya sa malum malum. Rashi da samu na Rabbi ne, ba na baban kowa ba.